Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 42. Suna shiga gida Profesa ta daɗa ruɗiya da farin ciki. Ga su su uku ne, babu wani mai damun su. Su ukun suka sha murnar su, Tahir ya sha albarka, an kuma nuna masa gata da ƙauna. Rana ce da ba zai taɓa manta ta ba a rayuwarsa. Ganin mahaifiyarsa ta rungume nasarorinsa tana ta tiƙa rawa da su, mahaifin shi kuma sai addu'a yake masa, yana cewa Allah ya sa ya mora. Sun ɗan ɗauki lokaci suna murna da farin ciki, kafin daga baya ƙyale sai ya nufi ɓangarensa. Wanka ya je masallaci ya sallah. Ya daɗe zaune a wajen yana addu'a da miƙa godiyarsa ga Ubangiji da ya bashi ikon cimma wannan babban nasara a rayuwa a lokacin da bai tsammani ba. Ƙarfe 6 na yamma ya iso ƙofar Islamiyyar su Wasime. Jim kaɗan sai ga ta fito sanye da niƙab ɗinta, ko ina na jikinta a killace. Bata ɗaga niƙab ɗin nata ba har sai da ta shigo cikin mota. Sana haɗa ido ta sakar masa murmushi mai sanyi, kana ta ce, "Ina wuni yaya?" Gefen fuskar ta ya shafa yana maida mata murmushi, sannan ya kamo haɓata ya ce, "Cutie, ya na ga kamar kin gaji ne. Yau karatun ne ya duka?" Ta limshe idanunta tana turo baki, ta ce, "A'a, kawai dai na gaji ne." Tahir ya ce, "Yanzu ya kenan? Da har ina cewa yau zaki kwana a waje na ki min fifita? To bari dai mu je ki huta." Hirar soyayya mai daɗi suke, hannunta na sakale cikin nashi yana tuƙi da hannu ɗaya, ya bi wata hanya daban. Wani haɗaɗɗen restaurant ya kai ta. Ta zauna akan kujera, shi kuma ya je mata oda abubuwan da take buƙata. Sannan suka shiga gari wajen Bilti. A wajen ta ma sun ci abinci, suka yi sallah. Sai wajajen 9:30. Lokacin Wasime har ta fara laushi da gajiya sannan suka dawo gida. Suna yin fakin ya sako ya buɗe mata ƙofa, ita ma ta sako tana ɗan tare hamma. Ga ƙoshi ga bacci. Sai da ya tattara kayan ice cream ɗin da ya siyo mata sannan ya kama hannunta kamar kullum suka shiga gida. Tun daga bakin ƙofa ya soma jin musun iyayen shi. Yana yin sallama a ƙofar falon suka yi shiru. Dan dama mom ce ke faɗin wai bai dawo akan lokaci ba. Shi ko daɗi na kubarta akan ta ƙyale shi tunda ba ƙaramin yaro ba ne. Wasima kojin ya ƙi sakin hannunta ya sa ta ƙi ɗago da idanunta. Mom ta ɗan saci kallon ledar hannunsa, sai kuma ta saki murmushi. Don ta ji bakinsa ta ce, "Son daga ina haka? Ni ina nan na maka haɗaɗɗen girki, kai kana can kana yawon ka?" Ya ɗan sosa kanshi ba tare da ya ce komai ba. Wasime kuma ta zame hannunta a cikin nasa. Ta ɗan tsuguna kanta na ƙasa ta ce, "Ina yini baba, ka dawo lafiya? Ya jikin naka?" Alhaji Kasimu da tun shigowarsa yake murmushi ya miƙe zaune da mamakin ganin yadda Wasime ta sauya. "Masha Allah Wasime, Wasime an girma. Masha Allah, jikina alhamdulillah na ji sauƙi. Da fatan ke ma kina lafiya." Da sanyin murya ta ce, "Lafiya ƙalau." "To da kyau, Allah ya miki albarka." "Amin," ta amsa sannan ta juya ga mom ita ma ta gaishe ta. Ba yabo ba fallasa ta amsa tana faɗin, "Har an dawo? To maza a je a cire uniform, sai ki zo ki ci abinci ki kwanta. Ai dare yayi, lokacin bacci yayi." Gyaɗa kai kawai ta yi. Za ta tashi Tahir ya ce, "Ni ma ciki zan shiga, sai da safen ku." Profesa za ta yi magana daɗi ya hana ta. Daba Wasima za ta wuce gefen shi ce, "Idan kin gama ki zo ki karɓa." Ko da ta ɗago ido ta kalle shi har ya kusa bakin ƙofar ɗakin shi. A saɗaɗe ta bar wajen ta nufi ɗakinta. Profesa ta jiyo tana kallon mijinta. "Ka gani ko? Daga Islamiyya fa yarinyar nan ta fito, amma ya wuce da ita yawo. Ka gani? Bai da kunya ma yana cewa wai ta zo ta same shi a ɗaki. O ni oyi, ban san daga ina Tahir ya samo rashin kawaici ba." Dadi ya dariya na faɗin, "Kamar ya rashin kawaici? To me yayi yanzu? Yarinyar nan fa matarsa ce, yana da damar da zai yi duk yadda ya ga dama da ita." "A'a, ba dai yanzu ba gaskiya, ba yanzu da yake a gabanmu ba. Ai sai ya bari ta ƙara girma. Amma tun yarinya tana ƙwaila ya dinga laguda ta? To ya ji me, in ban da ma sharrin sheɗan." Dadi ya ce, "Da kuma sharrin harshen ki ma Maryam. Ni fa ban fahimce ki ba. Da can da suke zaman sa a gidan nan su biyu sheɗan ɗin bai zo ba sai yanzu? Ni dai abin da na ji yanzu cewa idan ta gama ta zo ta karɓa. Bayan hakan ya faɗi wani abu ne?" Ta yi shiru tana haɗe fuska. "Tambayar ki nake." Ku mata kuna da matsala wallahi." Cikin turo baki ta ce, "Ba wata matsala, ba dama a faɗi gaskiya, ni dai ba na son haka." Dadi ya ce, "To ya zaki tunda ɗanki yana da matsala?" "A'a, ni dai ɗana bai da matsala." "Me kike nufi? Yarinya ce take kai masa kanta kenan?" Raurautai da idanu tana faɗin, "Oho, amma dai in dai ba ta biye mishi ai shi ma ba zai riƙa haka ba." Dadi ya ɗago ya kalle ta. Kana ya ce, "Yanzu na fa kina ji ya ce ta je ta same shi. Amma shi biki ga laifinsa ba sai nata?" Mom ta daɗa kyaɓe baki. "Ni fa ba laifinta nake gani ba.
Kawai abin da ake yi ne a gidan nan bana so. Ka duba fa ka gani. Tun ƙarfe 6 da ya fice daga gidan nan ba shi ya dawo ba sai 10 saura. Me hakan? Wannan ai rashin tarbiyya Tare yake nunawa. Wai a ce ka dama amma ya zauna kusa da kai ya duba jikinka ba zai yi ba? Ya kama yawo a cikin gari da uban dare da kuma 'yar ƙaramar yarinya? Kuma duk hakan bai ishe shi ba a gaban me yake gayyata ta ɗakin shi? Me za ta mishi a ɗakin daidai wannan lokacin? Ni gaskiya ka masa magana ya daina wannan abun. In dai ba zai ƙyale ta ta girma ba to kawai a raba auren. In ya so in raban shi ce in ya gama karatun a sake ɗaura. Kawai daɗi ya ce, ya miƙe tsaye a ɗan daddafe saboda jikin shi da yake masa ciwo. Sannan ya ce, Maryam kina da gagarumin matsala, amma ni ba zan ce komai ba. Zan shiga ciki, idan kin gama masifar taki ki same ni a ciki. Yana gama faɗin haka ya tafi ya barta a nan zaune tana ta sake huci da jin haushi. Har wajajen 12 na dare tana nan zaune, jira take ta ga sakowa Wasimi ta mata tatas, dan yanzu goban ɗanta kawai take duba, yayin da ta ga koman shi ya soma tafiya daidai ɗin nan, kwanan nan zai kuɗance, me ma zai yi da wata ƙwaila? In ban da darajar miji da amana da ke tsakaninsu. Wallahi da yanzu ne ba za ta amince Tahir ya auri 'yar ƙauye kamar yarinyar nan ba. Dan kyanta a yanzu da rayuwarsa za ta canza ɗin nan, a ce ya samu wayayya mai ilimi ya aura. Sai dai mai faruwa ta riga ta faru. Har ƙarfe 1 saura bata bar wajen ba, sai da ta ji shiru sannan ta miƙe ta shiga ɓangarenta. Daga shigarta ko minti 2 ba a yi ba Tahir ya sauko cikin sanda. Tirikwatan wando ne a jikinsa da hular sanyi hudi. Ya kifa hularta a kansa, hannunsa ɗauke da leda ice cream ɗin ya wuce ɗakin Wasimi. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Ganin ta ya ta takure a waje ɗaya da towel a jikinta, alama daga wanka ta fito, ko shafa mai bata yi ba bacci ya ɗauke ta. Mai da ƙofa ya rufe, sannan ya shigo ciki ya zauna dab da ita, yana ta kallon yadda take baccinta hankali kwance, da alama ta gaji sosai. Yana shirin ya gyara mata kwanciyar ta razana ta farka a tsorace. Cikin gigin bacci ta tashi tana mutsuka ido. Ya ɗan ɓata fuska yana faɗin, shine kika shanya ni ashe ke baccin ki kike yi. Ta langabar da wuya tana kuma murza idanta. Ta ce, yaya ni ma fa ban san baccin ya ɗauke ni ba. To shikenan, ɗauko mai mu shafa sai ki koma ki baccin ki. Ba musu ta je ta ɗauko. Hannunta ya ja ya ɗora ta akan gadon sannan ya soma shafa mata man. Idanunta a limshe sosai tana jin daɗin ɗumin hannunsa. Sai ta ji kamar gajiya da baccin da ke damunta ne ake cire mata, duk wata kasala na rabuwa da ita. Bayan ya gama ta je ta ɗauki pant ɗinta fari ta juya mishi baya, ta ɓoye kanta kaɗan ta saka. Shi kuma ya ƙarasa wajen wardrobe yana dubawa. Ya ɗauko mata wata guntuwar rigar bacci mai siririn hannu ya bata ta sa, sannan ta kwanta. Sai ya biyo ta kan gadon ya lafe kusa da ita, ya ɗan aje kansa a filan da ta ɗora nata suna kallon juna. Gani ya kamar babu alamar bacci ma a cikin idonta. Ya ɗage gira sama, murya ƙasa ƙasa ce, ina jiran kiki bacci ne. Ta ɗan limshe idanunta tana buɗewa, ta kalli cikin ƙwayar idonsa ta ce, ni ba na jin baccin kuma. To me zaki yanzu in ba bacci ba? Kin ga lokaci kuwa? Baki ta ɗan turo gaba, shi kuma ya sa yatsansa ya ɗan bugi bakin. Sai ta yi murmushi. Ya ce, to tashi ga ice cream ɗin tunda babu bacci, sai ki sha. Ta ɗan yi fari da idanunta tana wani narkewa, sannan ta amsa da to. Shi kuma ya sauka ya janyo leda ice cream ɗin kusa da su ya hau buɗewa. Guda biyu ne, nata da nashi, amma sai ya ɗauko guda ɗaya ya buɗe. Cikin nutsuwa ya sa cokali ya ɗebo, sai ya kalle ta ya ce, ha. Nan take ta buɗe baki tare da matsowa dab da shi za ta amsa. Sai kawai ya juya cokalin ya mayar bakinsa, ya batta da baki a hangame. Ya kuma bi ta da murmushin neman tsokana yana faɗin, ba zan iya san miki ba. Sai ta shagwaɓe fuska tana turo baki gaba, amma a ranta ta ji daɗin hakan. Tana so ta ga yana mata wasa. Sai ta fara ƙoƙarin ture shi za ta sauka. Ina za ki je? Ni ma na zan ɗauko. Ashe dama kwaɗayin nawa kike. To zo dai in baki ba dan halinki ba. Buɗe bakin, ya faɗa yana ɗan haɗe rai. Bata biye masa ba ta buɗe bakin, shi kuma ya ciko cokalin. Tana matsowa ya saki cokalin a jikinta, ice cream ɗin ya zube mata a ƙirji. Sanyin ya sa ta yi firgigi ta saki wata ‘yar ƙara. Sai ya sa dariya yana kallon yadda ice cream ɗin yake narkewa a cikin rigarta. Cike da neman tsokana ya ce, ga dukkan alamu dai zaki cire wannan rigar yanzu. Ta kalle shi tana kwaɓe fuska. Ya yanzu fa na saka ta. Na sani, bari in taimaka miki. Sai ya saka hannunsa ta ƙasa riga ya kwaso ta sama. Ta ɗan saki nishi kaɗan jin yadda ya shiga cikin jikinta sosai. Sai da ya janye rigar sama sannan ya kai bakin shi yana ƙoƙarin lashe ice cream ɗin da ke jikinta. Ta rufe idonta tana nannaɗe ƙirjinta da hannayenta. Ya ɗago ya dube ta yana faɗin, me haka? Ita kuma ta maƙale wuya tana turo baki. Ta ce, yaya kar ka cire min dan Allah. To ba ga pant a jikinki ba? Ai ba tsirara zaki ba. Ki bari na cire kar ta ɓata miki jiki. Ya sake kai hannunsa, ita kuma ta yi saurin zabura za ta sauka, sai ya taro ta ta faɗo jikinsa. Kukan shagwaba ta saki, shi ko kula ta bi ba, ya cire rigar gaba ɗaya. Karkarwa jikinta ya so mai tana kauda idanunta a kansa tsabar kunya da fargaba. Yanzu kan ba ta da ƙwarin gwiwa yin magana ko motsi.
Sai da ya duba ya ga bangon gadon ne dab da bayanta, sannan ya ɗan matso cikin kunnenta ya raɗa mata, "Kwanta." Jikinta na rawa ta juya tana kallon wajen, sai ta ji ya ɗan tura ta ta baya, ta jingina da jikin gadon. Take ta saki kuka, za ta fara bashi haƙuri ya ɗago roba ice cream ɗin ya zuba mata akan ƙirjinta. Wata ƙara ta sake saki tana jin tsigar jikinta na tashi. Sai ya sa harshensa yana bin jikinta da shi. Yadda yake yawo da harshen nasa a jikinta sai ya sa ta ji kamar wutar lantarki ce ke bin jijiyoyin jikinta. Ba shiri ta soma karkarwa kamar za ta shiɗe. Da kyar ya iya controlling ɗin kansa, ya ɗago yana faɗin, "Wow, cutie, ice cream ɗin nan ya fi daɗi a jikinki. Bari na ƙara cokali ɗaya." Tana hawaye ta yi saurin girgiza masa kai alamar ba ta so. Bai saurare ta bai sake ciko cokalin, wannan karan a shafaffen cikinta ya zuba, sannan ya fara lashewa cikin wani irin shauƙi. Yanzu ne take asalin jin zazzafan numfashinsa a cikin nata. Tana iya jin ƙamshin vanilla da ɗuminsa a numfashinsa. A hankali ya shiga shafa ta zuwa gadon bayanta. Wasimi ko duk ta zauce, gaba ɗaya jikinta ya mutu. Tsoron abin da zai iya faruwa da ita yasa ta firgita tana ture shi da ƙafarta, tana ta wutsul-wutsul. Sai dai jin ta ci karo da wani abu mai tauri a can ƙasansa, yasa bata sake motsawa ba. Sai ƙoƙarin janye ƙugunta take daga jikinsa, amma haka ya riƙo ƙugun nata ya ƙasa-ƙasa da hannunsa ya hana ta sakat. Kuka ta kuma saka tsakaninta da Allah, bakinta har rawa yake, hannunta kuma na maƙale da shi. Sai da ya ga kukan nata ya fara yawa sannan ya ɗago ta a ƙirjinsa yana rarrashi. Da haka suka bar ɗakinta suka koma nashi. Suna shiga suka zube tare akan gado, sai shashsheƙa take. Doye da ya so ya rarrashe ta su yi wanka tare ta ƙi. Duvet ɗin ya jawo ya rufa mata a jiki, sannan ya miƙe ya cire sauran suturar jikinsa, ya ɗaura towel ya shiga wanka. Da kyar ta yi shiru, sai dai da ta rufe ido sai ta dinga ganin abin da ya mata yana dawo mata a ƙwaƙwalwa. Daga nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta, bata san sauran abin da ya faru ba. Washe gari ta farka, ganin ta sanye da rigarsa tsoro ya daɗa kama ta. Tana jin motsin fitowarsa daga bayi ta sauri ta lime cikin bargo kamar mai bacci. Ko ruwan jikinsa bai tsane ba ya tsaya yana ta kallonta, jikinsa na bashi idon ta biyu. Sai ya ƙaraso gefen gadon ya ɗan bubbuga yana faɗin, "Tashi ki wanka ki sallah, lokaci zai wuce." Shiru tai, sai ya ja duvet ɗin, da ya saurin riƙewa tana turo baki. "Ki tashi ki wanka, ko shi ma sai na yi miki ne." Ta daɗa turo baki, kwata-kwata ta rasa yadda za ta fara masa magana, don wata irin kunyarsa take ji. Ganin ba ta da niyyar tashi ya sa ya kyaɓe baki ya shiga goge jikinsa. Bai shafa komai bai zura jallabiya akan tirikwata ɗinsa ya fice ya barta a nan. Yana fita ta jawo towel ɗin shi ta ɗaura ta shiga toilet. Da ɗan saki murmushi ganin yadda ya shirya mata komai na wanka. Yadda ya cika mata ruwan ɗumi ya bata sha'awa. Ta ɗan ɗauki lokaci a wajen wanka, sannan ta fito. Ta dawo ɗakinta ta zauna a bakin gado ɗaure da towel ɗin a ƙirjinta. Can kuma sai ta tashi ta yi sallah. Bayan ta idar ta duba agogo ta ga ƙarfe 6 da kusan rabi. Ta yi ajiyar zuciya, ta ɗauko ruwan goron da ya shigo da shi jiya. Ta sha kaɗan sannan ta koma kan gado ta ajiye kanta akan filo. Ko minti 5 ba ta da kwanciya ba, ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Afu jajan ta miƙe tsaye ta koma gefe, ta juya masa baya tsabar yadda take jin kunyarsa. Taɓe bakinsa ya daga wajen da yake tsaye, da muryarsa mai sanyi ya ce, "Ki kwanta ki huta, an jima akwai Islamiyya." Ba tare da ta kalle shi ba ta amsa da to, shi kuma ya juya ya fita. Cin karo ya da mum daidai ta fito daga ɓangarenta, shi kuma yana sakowa daga ɗakin Wasimi. Yana ƙarasowa ya soma gaishe ta, sai ta haɗe rai ta amsa masa ciki-ciki. Bai kula ta bai tashi zai wuce, ta ce, "Idan ka gama ina son ganin ka yanzun nan." Ya bi ta da kallo ganin yadda ta shiga kicin ɗin ranta a ɓace. Dare ɗakinsa ya nufa, sai da ya wanka ya kimtsa cikin wata simple jumper baƙa sannan ya sauko. A kicin ya same ta tana ta soye-soye. Yana shiga ta hau kanshi da surutu ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta masa tatas akan Wasimi. Ta ce tun yanzu har ya fara watsar da su akan mace. Tun Tahir bai ɗau abin serious ba sai da ya ji ran shi ya ɓaci. Bai ce mata komai ba, tana gama ya fita ransa a ɓace. Wajen baban shi ya nufa, ya same shi kwance yana sauke numfashi. Ya tsuguna a gaban shi cike da kula ya ce, "Daddy, ka tashi lafiya? Ya jikin naka?" Daddy ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Ɗan kama ni in tashi zaune." Sai ya riƙo shi ya miƙe zaune yana lura da yanayin shi. Ya ce, "Tahir, lafiya kuwa? Na ga kamar ranka a ɓace." Ƙaƙalo murmushi yayi, yana shirin cewa ba komai mom ta shigo. Suna haɗa ido sai ya saki hannun Daddy ya ɗauke kai yayi waje. Bin shi da kallo tai, ita kuma mijinta na ta kallon ta har ta jiyo. Ya ce, "Oyiza, me ke faruwa?" Ta ja huci sannan ta zo ta zauna dab da shi. "Magana ne mashi akan zancen da muka yi da kai jiya. Ya fi kamata Tahir ya shiga hankalinsa. Sai ya tashi da safe bai zo ya duba mu ba, sai ya je ya gama gararinsa a ɗakin wasu sannan ya zo. Me yake nufi? Gaskiya ni ba zan ɗauki wannan ba. Tunda kai ba za ka hana shi ba, ni dai na masa magana, in ya so ya je ya ta fushi." Har ta kammala bai ce mata komai ba. Can ya kalle ta yana haɗe rai. Ya ce, "Miƙo min wayata." Ba musu ta je ta ɗauko mai wayar.
Sai ya buɗe ya nemo layin Ananu. Ringin biyu ta ɗauka, bayan sun gaisa take tambayar shi a jikinsa, ya ce jiki alhamdulillah. Ɗan shiru yayi, kafin ya ajiye zuciya ya ce, mama, dama Maryam ce take son ta yi magana da ke. Ga ta nan dai, za ta faɗa miki ko me matsalarta. Ina ga kamar nauyin da kika ɗora mata ne so mata kurata. Da sauri Profesa ta miƙe tsaye bakinta na rawa, ta ce a'a a ni ba ban ce komai ba. Wani irin kallo ya watsa mata, ya kuma miƙa mata wayar yana faɗin gashi mana. Ai sai ki faɗa mata duka damuwarki akan auren Tahir. Saboda ni dai ina jin kunya in buɗe bakina in ce mata ba kya son auren. Kuma ni ma da na san hakan abin zai dawo miki matsala daga baya. Da tuntuni na nemi wani wajen inda ake mutunta burin mahaifiyata, na ajiye masa matarsa har ta girma. In ya so idan ta kai yadda kike so sai a je a ɗauko ta ta zauna da ke. Baki buɗe take kallonsa, duk sai ta rasa ta cewa. Ya ci gaba da faɗin ni dai ban miki dole ba, da yadda ki aka ɗaura auren nan. Amma ban gane me kike nufi yanzu ba. Yau ki ce wannan, gobe ki ce wancan. To wai kin taɓa kama Tahir yana aikata wani abu da ita ne? A'a, dan Allah ki faɗa min. Na ga yadda kike fassara shi ne yayi yawa. Kin takura shi da yawa. Ya zan samu tabbacin cewar yau idan na faɗi na mutu zaki ƙyale shi ya zaman aure? Da can da muka ba su daga ita sai shi wani abu bai faru ba sai a gaban mu? Abin da kike ko alama bai da tsari. In dai ba wani abu ne a ranki daban ba. Na tabbata kin san hanyoyi da yawa da zaki iya nutsar da su, in ma zargin su kike yi da wasu abubuwan. Da yanzu kun fahimci juna. Amma ni a yanzu ban ga dalilin ki na sawa yaron nan ido ba. Tahir ya yi iya bakin ƙoƙarinsa da yarinyar nan. Ki duba fa ki ga yadda ya gyara tarbiyyarta. Bai kamata rana ɗaya ki tashi kina neman ɓata shi ba don yana janta a jiki. Ko so kike fara bauɗe mana ne yana juya maganganun mu baya? Wato abin da kike so kenan ko? Ko da yake ba laifinki ba ne. Ni ne da na kasance ba ni da daraja a idanunki, kuma da ya kasance matar Tahir ta fanni na ta fito ba ta fannin ki ba. In ba don haka ba ai da zaki nutsi ne ki kula da ita, ba wai ki takura ta haka ba. Ga waya na a hannunki. Sai ki kira mama na ki faɗa mata da bakinki cewa yanzu ba kya son auren Tahir da Wasime. Ni na gaji da ji, ba kuma na cikin wannan wasan yaran naki. Yana gama faɗin hakan ya tashi da kyar ya fice ya bar ta nan tsaye. Riƙe da wayar Profesa ta tsaya cikin rasa abin da yake mata daɗi, don wasu maganganun mijin nata sosai sun shige ta, har ta soma jin kamar bata kyauta Tahir ba. Musamman ma da ya ce Tahir yana haƙuri da su. Wannan kam ta san gaskiya ne. Tana cikin wannan tunanin wayarsa da ke hannunta ta fara ringin. Tana duba ta ga Anana ce. Kallon wayar take. San ba ta so ta ɗauka don bata san me za ta ce da Anana ba. In dai akan wannan magana ne tana ganin bai kamata Inno ta ji ba, saboda idan har ta fahimci manufarta akan Tahir da matarsa, za ta ce ta yi mata butulci. Dan ba za ta taɓa manta da ita ce ta taya ta ƙwatar aurenta ba, lokacin da wata bazawara ta sako mijinta a gaba da asiri tana son ta shigo gidansu. Wasime ko kamar ya ce a wajen Innono, in ta mata haka za ta ga kamar ta watsa mata ƙasa a ido ne. Ita dai a tunaninta tana hakan ne saboda goban ɗanta, amma ba wai don alaƙarsu ta lalace da kowa ba. Da kyar ta amsa waya tana kara a kunnenta. Ko gaisa ba su ba Innono ta hauta da tambayoyi akan abubuwan da ta ji ɗazu suna faɗa. Dan da ya miƙa mata wayar bai kashe ba, duk maganganun da suke Innono ta jiyo su. Profesa ta yi shiru bata amsa ba, zuciyarta a ɗan kare take sauraron magana da take mata, wanda take mata kamar nasiha. Musamman da take ce mata duk da Wasime marainiya ce, ita ma tana da gata. Don haka idan har za su wulaƙanta ta akan ɗansu, gara kawai ta zo ta kwashe ta gobe goben nan ta bar musu gidansu. Ai ba auren dole ba ne, alfarma ta nema a wajensu, don tana tunanin su ɗin masu rufa mata asiri ne, kuma za su kula mata da marainiyar Allah fiye da kowa. Har Innono ta gama surutunta Profesa bata iya cewa komai ba, kanta na sunkuye da tunanin abin da ta aikata ba daidai ba ne. Ta san Tahir na da nashi rayuwar, wanda bai dace ta masa katsalanda a ciki ba. In ma ta ce bai yin daidai akan Wasime, to ina ga lokacin da aka ƙyale su tsawon lokaci su biyu a gidan, babu wani babba mai sa musu ido. Sannan ta dawo ta tadda su tare ba tare da wani abu ya shiga tsakaninsu ba. Kusan fa gaskiya ne da babansa ya ce damunsa kawai take akan Wasime. Kuma hakan ba komai ba ne face cin mutunci ga ɗanta da kuma musgunawa rayuwarsa. Ato, ya dai kamata mom ki yi tunani. Irin wannan rayuwa haka? Ke idan haka aka miki kya ji daɗin zama da mijinki? To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.